Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Libna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Laila ta furta "Na shiga uku." Ta furta hankali tana fashewa da kuka, komai nata ya canza. Rayuwarta, makarantarta, wataƙila ta bar ta kenan har abada. Idan haihuwa ta ina za ta fara yawo da yaro cikin mutane? Me za ta ce musu idan sun tambaye ta? Ya mami za ta fara shiga dangi? Wata tambaya kowa zai jefe ta da ita? Wataƙila kowa ya fara tunanin mami bata riƙe ta da kyau ba. Su Abu ba su riƙe ta da kyau ba saboda ita ɗin ba 'yarsu bace ba. Duk yanzu ne ta samu damar yin wannan tunanin da yake ƙara ɗaga hankalinta. Ƙasa ta kwanta kan tiles ɗin ɗakin da sanyin shi ke ƙara mata zazzaɓin da yake sake saukar mata. Kuka take mara sauti, kukan da bata taɓa hango ranar da za ta daina shi ba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ta yi kuka fiye da wanda ta yi na rasuwar Bilal, kukan da bata taɓa yin kalar shi a tsayin zaman duniyarta ba. Saboda akwai bambanci a kukan na rashi. Akwai kuma bambanci a kukan sanin cewa kai ne da laifi a wannan rashi. Kuka ne tana yi da na sani kan abubuwa da dama. Yanzu da za ta zo ta raba nata laifin da Dije da kuma Goggo da suka ɗora ta akan bin malamai ta kasa. Sosai take so ta ɓoye bayan ko da ƙuruciya ne don samun sauƙi. Amma da hankalinta lokacin da kowa da shekaru zai yi amfani wajen auna hakan. Balle kuma zaman gidan miji da kuma yawan yara. Ba abokai na gari da za ta yi shawara da su ba ne ta rasa a lokacin da ta ɗora kwacokan laifin akan su Hajiya Dije. Tana zagaye da 'yan uwanta da suke matuƙar ƙaunarta, 'yan uwanta da ta guje saboda suna gaya mata gaskiyar da bata ji ba. Sai ta dinga ganin kamar babu ƙaunar nan da ta yi tunanin akwai ta a tsakaninsu, da sun faɗa mata abin da take son ji kamar yadda su Goggo suka dinga yi. Yanzu ne da hankalinta ya dawo jikinta take tunani kala-kala. Ko da asiri mami ta yi aure Abu, ba zai zama dalilin da ita ma za ta ce ta fara shiga malamai ba. Wannan ba uzuri ba ne sam. Balle da idanuwanta bata shaida hakan ba. Goggo ce ta fara kawo mata wannan tunanin kuma ta hau ta zauna saboda ya yi daidai da abin da take son ji. Akwai tarin son zuciya a abin da ta yanzu tunanin cutar da Haris ko da yaya ne sai da ya sa kanta sarawa saboda tarin ƙaunar da take mishi. A baya idanuwanta ya rufe da soyayyar da ta ga abun yana nuna mishi. Tana manta lokacin tata ƙuruciyar da girma da kuma yadda kaf kowa yake maganar kusancin da take da shi da nata baban. Bata taɓa kuma duba kalar kusancin da take da shi da Bilal ba, da yadda duka yaranta sukan ce ta fi son Bilal a kansu. Tunani ne kala-kala yake mata yawo yanzu, son zuciya ya kai ta ya baro ta. Abin da ta so ɗan wani sai Allah ya juya shi kan nata yaron, ko ma ta ce nata yaran. Tana ta taƙamar tana kula da abin da yake faruwa da su, sai ta kasa fahimtar a buɗaɗɗen halayya irin na Rayyan akwai tarin abubuwa da yake fuskanta, balle kuma ta kalli Bilal da kullum take ɗora nauyin kula da Rayyan ɗin. Sai ta maida hankalinta wajen raba abin da ƙaddara ta riga ta gama rubutawa. A karo na babu adadi ta yi ƙoƙarin cutar da Laila, da yake ƙaddara na biye da su, sai ga ta da cikin Bilal ta hanyar da iya za ta yi komai da za ta iya don kauce ma faruwa haka. Yadda take wannan tunanin sai abin ya ƙara tsorata ta, saboda tana jin yadda cikin jikin Laila ne kawai ƙwai ɗaya da Bilal yake da rabon samu a duniya, wanda bata damu da hanyar da ya samu ba in dai zai taka duniya ta riƙe shi a cikin hannuwanta. Har cikin zuciyarta take jin son abin da yake cikin Laila ɗin. A gefe ɗaya kuma tana tunanin da idanuwanta za ta kalli Rayyan yanzu, za ta so ta faɗa mishi ita ya kamata ya raba laifin da yake jin ya yi mishi nauyi. Amma hakan ba mafita ba ne a hargitsen da yake ciki. Idan ta gaya mishi za ta ƙara rikita shi, amma tana buƙatar yafiyar shi. Duk da take mahaifiyar shi, wannan haƙƙi ne mai girman gaske. Balle kuma yanzu da ta kula da Rayyan ɗin ya samu lafiya. Saboda kalar kusancin da yake tsakaninsa a 'yan kwanakin nan, ba za ta iya ƙara jefa shi cikin hargitsi ba. Za ta fara daidaita tsakaninta da Ubangijinta da farko, sauran za su fi zuwar mata da sauƙi. Za ta roƙi Allah da ya saka lamarin zuwa mata cikin sauƙi. Tana nan zaune a ɗaki ta ji an ƙwanƙwasa, sai da ta share hawayenta sannan ta amsa. Ta ɗauka ma Ruƙayya ce, sai ta ga Rayyan ne. Yanda ya fara sako rabin fuskar shi yana sake saka ta rintsa idanuwa ta kafin ta sake buɗe su a kan shi. Dan ya yi mata kamar Bilal. Manyan kaya ne a jikin shi farare ƙal, sai hula ruwan omo mai cizawa. "Ayi yanzu zan wuce, Baffa ya ƙaraso." Numfashi ta sauke tana kallon shi. "Har kana da nutsuwar komawa?" Ta yi tambayar a sanye. Kafaɗu Rayyan ya ɗan ɗaga mata, idan ma ba shi da nutsuwar komawa ba zai zauna ya jira ta ba. Tunda ba shi da tabbacin ranar zuwan ta ko da za ta zo ɗin. Komawar shi ya fi komai, ko ba komai zai samu abin yi banda zama cikin ɗakin su yana duba hanya kamar zai ga shigowar Bilal kowane lokaci. Zai rage min tunani idan na koma ɗin. Kai ta jinjina mishi, wani irin yanayi take ji a zuciyarta da ba zai misaltu ba. "Ka yi wa abunka sallama?" A hankali ya girgiza mata kai yana shiga ɗakin abun ya samu har ya fita. Yana yawan shiga yanzu saboda yana rage mishi zafin da yake ji a zuciyar shi. Ba wai suna hira ba ne yanzu, ya san rashin son surutun halin shi ne kawai. Kawai yana jin daɗin yadda yake iya zama waje ɗaya da Abu ɗin ba tare da ya ji iskar ɗakin ta mishi kaɗan ba. Idan labarai Abu yake kallo za su kalla tare har sai ya gaji da zaman sannan yake tashi ya yi wa Abu sallama ya koma nasu ɗaki.
Jiya ma a ɗakin Habu suka ci abincin dare tare, abin da bai taɓa yi ba iya yanda zai iya tunawa. Ya ji daɗin abin saboda shine abu na farko da ya saka shi a cikin shi duk tsayin jiya. Yana ɗaki yana ta kukan da ya kasa tsayawa, sai da ya tsaya tsayin daka ya faɗa ma Abu cewa yau zai tafi, amma ba zai sallama yau ɗin ba. Ya tafi, sanda na shiga zan kira shi a waya. Ya furta hankali yana juyawa, Allah ya tsare ya ba da sa'a, ka kula da kanka. Hannun ƙofar da yake riƙe da ita ya murza sosai. Addu'ar ai yana nutsar da wani abu cikin kanshi, sai da ya haɗiye yawu sannan ya amsa da amin summa amin. Har ya buɗe ƙofar yana shirin fita ta kira sunan shi. Ɗan juyowa ya, idan na kira ka ka ɗaga Rayyan. Kai ya jinjina mata yana ficewa, duk da wani abu a tare da shi na faɗa mishi ya ba ta haƙuri da duk lokutanta da ta kira shi yana kallo bai ɗaga ba. Ba laifin shi ba ne ba. A lokacin yana jin magana da ita takura ne, shi yasa yakan zaɓi ya ƙi ɗagawa. Amma abin da yake saka shi kuka yanzu ya kula ba shi da wala, shi yasa ya zaɓi yin shiru. Haƙurin da zai bata zai iya sa shi ta hanyar kiran wayarta kafin ta kira shi. Da wannan tunani ya fice ɗakin yana nufar ɗakin Mami da ya daɗe a tsaye bakin ƙofa yana tunanin shiga. Wani numfashi ya ja mai nauyi yana fitarwa kafin ya shiga ɗakin da sallama yana cire takalman shi daga bakin ƙofa. Ganin Mami zaune a falo, amsa tai tana ɗorawa da Rayyan. Bata haɗu da shi ba tun ranar rasuwar Bilal. Bata ma fita ba saboda dalilai kala-kala. Ɗaya daga ciki babban kunyar ta nauyin Rayyan ɗin, kamar yadda ta yanke mishi hukunci ba tare da ta tsaya jin ta bakin shi ba. Gashi duniyar duka ma bata mata daɗi a kwanakin nan, bata da lafiya, amma ba za ta ce ga guri ɗaya da yake mata ciwo ba. A cikin zaman makokin Bilal bata da nutsuwar kirki, mutuwa bata dake ta ba sai bayan an watse sadakar uku. Saboda zuciyarta bata da nutsuwa kan Laila ta gifta cikin dangin su, wani ya kula da cikin da take ɗauke da shi. Nasihar duk da Abu ya yi mata ta kasa nutsuwa. Ba ta jin akwai wanda zai taɓa gane halin da take ciki, ita kaɗai ta san abin da take ji. Shi yasa Laila ɗin ma ta kasa samu ta zauna su yi wata magana. Tana hango yanda ba rayuwar yarinya ba ce kawai ta canza, har da tata. Da ace tana da mahaifa ko ɗaya da suka rage da ta ji sauƙi. Za ta je wajen su ko kuka ta yi, su faɗa mata magana mai sanyi, su ƙarfafa mata gwiwar ɗaukar ƙaddarar da ta same ta. Amma babu. Maraicinta bai taɓa tsaya mata irin na yanzu ba, saboda Ahmadi na bata dukkanin kulawa. Bata da bakin da za ta amsa tambayoyin mutane, kunnuwanta da zuciyarta ba su da ƙarfin jure ma maganganunsu. Mami, Rayyan ya kira cikin sigar gaisuwa yana ƙarasa cikin ɗakin sosai. Kallon mamaki take bin shi da shi, sai take ganin kamar akwai abin da ya canza a tare shi da ba shi da alaƙa da mutuwar Bilal. Kujera ya samu ya zauna yana sauke numfashi a hankali. Jin shirin ya yawa ya sa Mami faɗin, abin da ya faru ka yi haƙuri, na yanke maka hukunci da sauri. Murmushi mai ciwo Rayyan ya yi. Baya nufin bani da laifi, ina da laifi mai yawa Mami, ki yi haƙuri. Idanuwanta ta ji sun ciko da hawaye, shi bai zo don wani abu ba sai don Laila. Ba Ayya bace kawai ta yi tunani akan cikin da yake jikin Laila, har shi ɗin ma. Bilal dai bai bar mishi wani abu da zai dinga tunawa da shi ba, ko da hoto ne yana buƙata. Suna da hotuna da yawa tare da Bilal, dan shi ɗin baya gajiya da ɗaga kyamara da wayar shi. Wani lokacin ma yana harkar shi haka zai ɗauke su yana dariya. Da zai samu duka wannan hotunan da ya ji daɗi, ko zai dinga dubawa, yana buƙatar wani abu banda kayan sakawa na Bilal. Cikin da yake jikin Laila ne abu mai girma da Bilal zai dinga dubawa. A daren jiya bayan roƙa Bilal gafara da kuma rahamar Allah, har da cikin Laila ya haɗa. Sosai yake jin kanshi da yayi a cikin hakan saboda ya ga Laila, ya ga yadda ta koma, ba ƙaramin ƙalubale yake hango ma rayuwarta a tare da cikin ba. Amma babu yanda zai yi, bai isa ya hana zuciyar shi son ganin abin da za ta haifo ba. Jinin Bilal ne, yaro ko yarinyar Bilal ce, yana son gani, shine ƙwai ƙwara ɗaya na Bilal. Duk da zuciyar shi ta kasa hasko mishi Bilal ɗin da Laila, cikin ya manne a wani waje cikin zuciyar shi. Shi yasa ya zo ba ma Mami haƙuri, bai ce ita dole sai ta so cikin ba ma. Amma kar ta tsangwama Laila, tana cikin wani hali da alama. Don Allah Mami ki yi haƙuri, ban san ya kike ji ba, amma na ga Laila duk abin da ya fara taɓa ta kafin ya taɓa mu. Ki yi mata faɗa, ki zage ta idan hakan zai sa ki samu sauƙi, amma don Allah ki yi haƙuri, ki yafe mata, ki yafe ma Bilal, ni ma ki yafe min, dukan mu ɗin masu laifi ne. Hawayen da take riƙewa ne suka zubo mata, tunda take bata taɓa jin Rayyan yayi magana mai tsayin wadda ta yi yanzu ba. Ba kalaman shi ba ne suka saka ta kuka, yanayin yadda ya magana ne sai ta goge hawayen sannan ta yi amsa da Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Miƙewa Rayyan ya ganin yadda take ta share hawaye, shi yasa bai iya cewa komai ba ya fice daga ɗakin. Ya so ya ga Laila amma bai da ƙarfin zuciyar cewa Mami ta yi mata magana. Zai kira ta a waya idan ya tashi. Yana fita daga ɗakin miƙewa Mami tai tana share wasu sababbin hawayen da suka zubo mata. Sannan ta yi nufar ɗakin Laila da ta tura, a zaune ta same ta a ƙasa ta ɗora kanta saman gado. Ƙarasa Mami tai tana zama gefen gadon, sai ta zauna Laila ta ji gadon ya motsa sannan ta ɗan shigo. Nata hawayen da suka zubo ta goge da sauri, muryar ta a dishashe ta ce, Mami, Wani irin kuka ne ya ƙwace mami da ya sa Laila matsawa tana ɗora kanta a jikin mami ɗin. Ita ma kuka take. Don Allah mami ki yafe min, ba zan sake ba. Don Allah mami, ban san ina zan saka raina ba, ina jin tsoro mami. Sosai ina jin tsoro. Laila take tana wani irin kuka. Shikenan ko mami, babu wanda zai sake gani na da mutunci. Kowa zai ce min yar iska. Wallahi mami ni ba yar iska bace. Ki yarda da ni, ban san me ya faru ba. Kuskure ɗaya na yi mami, amma kowa ba zai ji ni ba. Kowa ba zai mun uzuri ba ko? Ke ma ba kya so na yanzu? Na sani kin daina so na, Abu ma haka. Na muku laifi mami, za a zage ku saboda ni. Hannu mami ta ɗora saman kan Laila tana so ta buɗe baki ta ce mata ta yi shiru, amma ta kasa magana. Tun da abin ya faru ta tattara hankalinta kan yadda mutane za su yi mata surutu. Sam bata duba Laila ba, kaddara ce ta faɗa ma yarinya. Irin kaddarar da take zama darasi akan mutane da yawa, ba ta yi tunanin halin da Laila take ciki ba. Kalar tunanin da take yi, abin da take ji ita duk ba ta yi tunani ba. Da gaskiya sosai a zantukan Laila. Kuskure ɗaya ta yi amma babu wanda zai mata uzuri, su duka babu wanda zai musu uzuri. Ta san mutane da yawa za su yi mata kallon uwar da ta yi sakaci akan tarbiyyar yarinyarta. Bata ce ana iya yi a tarbiyya ba, amma ana kuskure, kuma kullum kuskuren yakan zama sakaci. Tsanani na zama mafita a cikin tarbiyya. Wasu lokutan kuma tsanani kan zama silar gurɓacewar tarbiyya. Aka sanyi akan tarbiyya ma. Abu ɗaya za ta iya cewa ta fahimta a cikin tarin ƙalubalen da yake zagaye da kula da kuma tarbiyyar yara shine babu abin da yake isa. Kullum ka ƙara idan za ka iya, ka yi ƙoƙarin ƙara koyawa ne. Ka fahimci yaranka saboda duka kalar tarbiyyarsu ba za ta zama ɗaya ba. Akwai bambanci a cikin tarbiyyar yaran da suke gabanka ko da suke naka ne gabaki ɗaya. Halinsu shine abin da zai bambanta wannan tarbiyya lokacin da wani yake buƙatar tashi. Nasiha da tsantsar kulawa, wani a cikinsu faɗa har ma da duka yake buƙata. Kuskure ɗaya a cikin hanyoyin biyun da zai iya ƙwace maka tufka ta ɓangaren igiyarka, tsayin igiyar zai sa ka kasa ganin warwarewar tufkar da wani sai lokaci ya ƙure maka. Hakan ya faru da ita akan Laila, yayin da ta ɗora tarbiyyar sauran yaran ita ma da shi ta yi mata riƙo. Soyayyar ta rufe mata idanuwa, ta kasa gane cewa tana buƙatar riƙo daban da na sauran. A wasu lokutan kuma sai ta sakar ma Abu yanke hukunci saboda tana tunanin nashi tunanin ya fi nata. Amma ƙaddarar nan ta nuna mata akwai fanni na tarbiyya da iyaye maza suke buƙatar taimako a kai. Ba wai jayayya akan hukuncinsu ba, amma yin ƙoƙarin fahimtar da su kuskuren da yake cikin hukuncin ko da rai zai ɓaci abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Sai Adda ita ce abu ɗaya da take da ƙarfin sauya ƙaddara. Ta fahimci abubuwa da dama duk da ta fahimce su a ƙurarren lokaci, hakan baya nufin ba za su yi mata amfani ba. Mami, don Allah ki taimaka min. Laila ta furta cike da buƙatar neman ɗauki, tana sake matsawa jikin mami kamar za ta koma cikinta. Ta ɓoye duk wani tashin hankalin da yake cikin ƙaddararta, sai da mami da tabbatar idan ta yi magana muryarta ba za ta yi rawa ba sannan ta ce, ban tsane ki ba Laila, babu wani abu da za ki yi don na tsane ki, duk da na kasa hana zuciyata tsanar abin da kika yi. Ni ma ina jin akwai laifina a cikin hakan, ba zan miki ƙarya ba, a watannin nan da za su zo gabaki ɗaya rayuwar babu wani abu da zai zo da sauƙi. Sai da ta numfasa sannan ta ci gaba da ciki ko ƙarƙashin inuwar aure ne ba abu ba ne mai sauƙi balle akasin haka. Rayuwarki da tamu duka ce ta yi sauyi na har abada. Allah ya san dalilin haka, shi ya ɗora mana, za mu karɓi ƙaddarar mu da hannu biyu mu gode mishi a dukkan yanayi. Sai ya taimake mu ya kawo mana sauƙin abin da ba mu zato ba. Sosai mami ta ci gaba da tausasa Laila ɗin tun tana kuka har ta yi luf alamar bacci ya ɗauke ta. Kallonta mami ta yi, akwai darasin da ta kasa koya mata, akwai tarbiyyar da ƙaddara ta gyara mata akan Laila ta hanyar da ta zame musu darasi gaba ɗaya. Hawayenta ta sake sharewa a karo na babu adadi. Allah ka san yadda za ka yi da mu. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin lamuran mu. Allah mun gode maka a cikin kowane yanayi. Shi ne abin da mami take faɗi zuciyarta tana maimaita haɗi da addu'ar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin samun sauƙin da yake cikin faɗar kalmomin a yayin tashin hankali. Sai da ya buɗe gaban motar Baffa ya shiga bayan ya jefa jakar shi bayan motar, sannan ya maida hankalin shi kan wayar shi yana kiran lambar Abu da ya ɗauka a bugun farko. Yana kiran sunan Rayyan ɗin da ya amsa ta hanyar yin sallama da ɗora, Abu ina kwana? Amsawa ya kafin Rayyan ya ce, na shiga ɗakin ka na ga ka fita, dama zan ƙara maka sallama ne, ga mu za mu kama hanya ne da Baffa. Ta ɗaya ɓangaren Abu ya amsa da masha Allah, Allah ya tsare muku hanya ya taimaka. Ai ta haƙuri ka ji Rayyan, addu'a kawai zaka yi Bilal shi yafi buƙata. Muryar Rayyan can ƙasan maƙoshi ta fito, insha Allah na gode Abu. Ya furta kafin su yi sallama. Baffa da yake tuƙin shi a hankali ya juyo ya kalla. Ka san wani da yake aiki a First Bank? Rayyan ya tambaya. Cike da mamaki Baffa ya ɗan kalli Rayyan kafin ya mayar da hankalin shi kan titi. Akwai ƙanwata Habiba, a can take aiki. Ɗan numfashi Rayyan ya sauke, tunanin yau kwana biyu yake mishi yawa a kai, amma tsoron furta yake sosai zuciyar shi take bugawa. Za ta iya duba mun bank statement ɗin account haka sai ta tura maka ka bani. Sai da Baffa ya sha round sannan ya amsa Rayyan ɗin. Ban san ya tsarin yake ba, mu tsaya banki ɗin mana ka duba. Kana da account da First Bank ne? Na ɗauka UBA kake amfani da shi. Girgiza Baffa kai Rayyan yayi.
Yana rasa ta inda zai fara faɗa mishi, saboda a cikin kanshi ma maganar ba ta kama da ta mai hankali ba, amma dole ya tabbatar. Zai fi samun nutsuwa idan ya tabbatar ya san menene depression. Idan bai tabbatar ba, tunani zai iya zautar da shi. Yana buƙatar ya tabbatar da komai kafin ya zauna mishi har ya samu ya koma daidai. Kar ka min wa'azi Baffa, kar ka min wa'azi, ina buƙatar in tabbatar da wani abu. Murmushi Baffa yayi, ban yi alƙawari ba, ba zan maka wa'azi ba. Dafa fuskar shi Rayyan yayi da hannun shi kafin ya furzar da numfashi ya buɗe su. Account ɗin Bilal ne. Yayi magana cikin ƙaramin murya. Rayyan, Baffa ya fara, amma kai Rayyan ya girgiza mishi. Don Allah Baffa, kar ka ce mun komai tukunna. Idan akwai yiwuwar ta duba mun, ka taimaka min, ina so in tabbatar. Tunanin ban ga gawar shi ba yana mun wahala. Mutuwar Bilal ta kasa zauna min inda ya kamata ta zauna. Kafin ka fara na kalli abin ta fuskar likitance, ina so in tabbatar. Numfashi Baffa ya sauke yana ɗan rage gudun motar kafin ya kalli Rayyan yana sake mayar da hankalin shi kan titi. Zan kira ta yanzu, zan kira ta. Amma zan faɗa maka gaskiya ko baka son ci. Ba lallai sai ka ga gawar Bilal ba ne zai zama na ya rasu. Akwai dubban mutane da labarin mutuwarsu bai zo wa ahalinsu ba, amma sun musu zaman makoki. Ya saka kanka a matsayinsu kuma sun haƙura. Haƙurin nan ba zaɓi ba ne Rayyan, dole ne. Na san me kake ji, na ga gawar mama da ta kowa, amma kullum na shiga ɗakinta sai na ga kamar zan ganta. Gyaran murya Baffa yayi kafin ya ci gaba da faɗin. Zan maka ƙarya idan na ce har yanzu babu wani ɓangare na zuciyata da baya son tashi da safe ya ga komai ya kasance mafarki. Ka yarda da ni, za ka haƙura a hankali. Ciwon ba zai taɓa bari ba, amma zai yi sauƙi, za ka koyi zama da shi yau da gobe. Idan duba bank statement ɗin Bilal zai baka yardar da kake nema, shikenan. Tunda ya fara maganar shiru Rayyan yana jin shi kamar zantukan na zauna mishi. Dan sun tokare mishi maƙoshi har wani ɗaci-ɗaci yake ji a cikin shi. Yana ganin Baffa yana sauka daga gefen hanya, a hankali yayi fakin. Sannan ya ɗauki wayar shi da take ajiye kan cirin shi yana danne-danne. Sai ya ta fara ringing sannan Rayyan ya san kira Baffa yake, kuma ya saka ta a speaker har ta kusan yankewa sannan aka ɗaga da sallamar da Baffa ya amsa. Ya Baffa, ina ɗan aiki ne haka. Kai Baffa ya jinjina. Habiba, ko za ki ɗan taimaka wa abokina ki duba mishi bank statement ɗin shi, ya yarda wayar shi ne haka. To SIM ɗin da yake ganin alert yana ciki. Kafin ya je ya yi swapping, idan babu matsala da za mu shigo bankin tare da shi, amma ba mu samu dama ba, muna hanyar Kaduna. Ta ɗaya ɓangaren Habiba ta amsa da na ɗauka sai da yamma za ka wuce ai. Ya faɗi account number ɗin nashi da email sai in tura mishi. Kai Rayyan yake girgiza Baffa baya son yin magana kar ta ci, amma so yake ya ce a turo a na Baffa. Wayar ce bai siya ba tukunna, idan babu damuwa ki tura a nawa, bari na miki text ɗin account number ɗin email ɗin. Wani irin numfashi mai nauyi Rayyan ya sauke jin ta ce babu matsala. Wayar Baffa ya mika mishi bayan sun gama, da kanshi ya rubuta account number ɗin Bilal da kuma sunan shi cikakke. Sannan ya mika wa Baffa wayar ya saka email ɗin shi yana tura ma Habiba. Ya sake mika wa Rayyan ɗin wayar ya tayar da motar suna hawa titi sosai. Baffa na jin dai shi kaɗai ne zai saka karatu ko waƙa yana ji. Amma shi ɗin ne mutum da ya san haƙƙin mutane zai iya tambayar Rayyan ko zai iya kunnawa, amma ya ga baya cikin hankalin shi sai ya haƙura. Shi yasa yake mamakin mutanen da za su kasance ɗaki ɗaya da wani ko a makaranta su kunna kiɗa da karatun Ƙur'ani, ganin duk ɗakin musulmi ne ba tare da tunanin ko wani a ciki baya jin yanayin sauraron wani abu ba. Shi yasa idan ba shi kaɗai ba ne yakan zaɓi yin amfani da earpiece, ko yanzu wayar da zai saka a jiki tana wajen Rayyan da ya tattara hankalin shi kacokan ya mayar kan wayar. Lokaci zuwa lokaci yakan dangwala ya ga ko saƙo ya shigo, shine bai gani ba. Har suka fita daga cikin garin Kano ɗin bai daina dubawa. Ko da suka shiga inda babu network ma haka har ya dawo sannan ya ga saƙo ya shigo. Jikin shi har kirma yake da yake ya san lambobin sirrin buɗe wayar Baffa ɗin, da hanzari ya danna yana buɗewa. Kai tsaye email ɗin ya buɗe yana dudduba kwanan wata da kuɗin da suka fita. Zuciyar shi na wani irin bugawa kamar za ta fito ta hau titin da suke tafiya a kai, ganin ko jiya an cire 1,000 a account ɗin Bilal ɗin. Sai da ya haɗa kanshi da gaban motar yana wani irin mai da numfashi. Dariya ce ta ƙwace mishi lokaci ɗaya kuma wasu hawaye masu zafi na ɗigowa suka sauka jikin motar. Dan ya gansu, ƙoƙarin mayar da su yake jikin shi babu inda baya kirma. Yanzu zuciyar shi ce take bugawa ne ya sa shi kasa ci gaba da duba wayar sai da ya ji ta ɗan huta tukunna. A kwanaki 7 an cire kuɗi sau huɗu, ɗago kanshi yana kallon Baffa. An cire kuɗi, Bilal ya cire kuɗi Baffa. Bilal ya cire kuɗi. Rayyan yake faɗi zuciyar shi na ci gaba da dokawa. Baffa bai ce mishi komai ba, bai yi magana ba har suka isa garin Kaduna. Rayyan na duba wayar kamar yana tsammanin Bilal zai iya fitowa daga cikinta. Lokaci zuwa lokaci yakan juya ya ce ma Baffa Bilal ya cire kuɗi, ko kuma ka san shi ne yake cire kuɗi haka kaɗan kaɗan, har faɗa muke saboda ina ganin wahalar da yake, sai ya ce min idan ya ciro da yawa zai dinga siyan abubuwan rashin dalili.
Haka ya ta surutai, Baffa bai tanka mishi ba har sai da suka shiga cikin gidan suka zauna, sannan ya ce, "Rayyan." Kallon shi Rayyan, yanayin da yake ji babu wani abu da zai misalta shi. A jikin shi ya dinga jin yadda Bilal bai bar shi ba. Daman ya san Bilal ba zai bar shi haka ba. Zai iya yiwuwa an tsinci ATM ɗin ne, ka buɗe zuciyarka da yiwuwar haka. Kai kawai Rayyan da jinjina wa Baffa yana miƙa mishi wayar shi ya miƙe. Banɗaki ya shiga da nufin watsa ruwa, ya ga kuɗin da ya rage a account ɗin Bilal 8,000 ne. Shi kan akwai kuɗi da yawa a account ɗin shi, ga na bautar ƙasa da aka ba su, ga wanda Abu bai daina tura mishi ba. Sannan inda suke bautar ƙasar ma suna biyan su albashi mai kyau. Da murmushi a fuskar shi ya amfani da wayar shi da ya shiga banɗaki da ya ta yana tura Bilal ɗin kuɗi ta bankin shi. "Na san ba za ka bar ni ba, Bilal." Ya furta yana shafa sikirin ɗin da ya ƙaramar wayar tashi. Yana jin kamar Bilal ɗin yana tare da shi. Ba zai saka zancen nan da Baffa ba, ba zai yi zancen da kowa ba kuma, saboda ba za su yarda ba. Zai bar abin nan a ran shi, shi kaɗai har sai da Bilal ɗin ya dawo sun gan shi. Limshe ido Rayyan ne, "Kar tafiyar ka ta yi tsayi, ka waiwaye mu da ka samu nutsuwar da kake buƙata." Ya furta a zuciyar shi kafin ya buɗe idanuwan shi da tunani kala-kala a cikin kanshi. Hannun shi ya kai ƙirjin shi, yanayin kamar ana fifita mishi ciwukan da suke ciki, saboda komai yayi wani irin shiru. Ciwon da yake ji kamar an yi ruwan su an ɗauke. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.